إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله عليه. Yau 26 ga watan huɗu. Wa qala at-Tirmidhi, Imam at-Tirmidhi ya ce hadisun hasanun sahih. Wannan hadisi kyakkyawa ne kuma ingantacce. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin sunan ɗinsa, hadisi mai lamba 3. Mutane da dama sun rawaito wannan hadisi. A bisa tsarinmu, kafin fara bayani game da wannan hadisi mai albarka, za mu yi ɗan bayani a taƙaice a gurguje game da wane ne rawin wannan hadisi. Shine Abu Muhammad Al-Hasan bin Ali, Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ibn Abdul Muttalib ibn Hashim Al-Hashimi Al-Qurashi. Bahashimi ne, ba Quraishi ne, kuma sannan Almadani, mutumin Madina, sau da an haife shi a garin Madina. An haife shi a shekara ta 3 bayan hijira, 15 ga watan Ramadan, wanda a garin Madina ya tashi. Jikan ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam. Asallam ya ba shi laƙabi as-sayyid. Asallam yana huɗuba akan mimbari, sai Hassan ya shigo masallaci. Asallam ya sauka ya ɗauko shi, ya ce: "Inna ibni hada sayyid." Wannan ɗan nawa, wato jikansa, sayyid ne, shugaba. Saufa yuslihu Allahu bihi baina fi'ataini min almuslimin, aw tarwayar baina fi'ataini azimataini. Wato lallai yayi kusa Allah zai sanya shi ya zama shine mai sulhu, ya kawo zaman lafiya tsakanin ƙungiyoyi manya-manya guda daga cikin musulmi. Asalam ya ba da labari a Madina tun kan ya fuku. Bayan shekara 40 wannan al'amari ya kasance. Asalam ya ba da labari ya wakana, wa huwa sadiqu al-masduq. Shi Al-Hasan shine babba, babansa Sayyidina Ali dan Abi Talib, dan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mahaifiyarsa Fatima bint Rasulillah. Saboda dan gidan annabi ne, dan annabi ne. Sallam ya kasance yana ɗaukan sa ya dora shi akan kafadarsa, ya dora shi akan ruwan cikinsa, yana sumbattarsa, yana rungume shi saboda ɗansa ne. Lokacin da aka haife shi, aka ba shi labari an haifi yaro, ya tafi gidan ya ce: "Aina ibni, ina ɗana? Me kuka sanya masa? Wani suna kuka sanya masa?" Sai na Ali ce: "Mun sanya masa Harban," wato sunansa Harb, Harb yaƙi kenan. Asallam ya ce: "Huwa Hasan." Asallam ya canza masa. Yasa ya halatta idan aka sa suna wanda bai dace ba a canza sunan, ko da masu yanka rago sun yanka, ko da masu suna sun yi suna, to lallai a canza sunan in ba shi da kyau. Shikenan, da aka haifi Hussein, shi ma sallam ya zo ce: "Na ɗana, me kuka sanya masa?" Ya ce: "Mun sanya masa Harban," ni sai na Ali. Wato sunan farko aka sake dawa da na biyu. Asalam ya ce: "Bal Hussein." Wato shi Hussein ƙaramin Hassan kenan. Da aka sake haihuwar na uku, asalam ya zo ya ce: "Me aka samu?" Ya ce: "Harban." Sai na Ali dai yana nan akan harb ɗinsa. Asalam ya ce masa: "Bal Muhsin." To wannan suna sallam shi ya sanya musu wannan suna dan su albarka. Sallam ya yanka musu rago, sannan an musu khitan, an musu kaciya da aka haife su. Hassan shine babba. Ba idan an ce Hassan da Husaini ba ana nufin tagwaye ba ne. Sai na Hassan ya girmi Hussein da shekaru, sannan kuma ya fi shi falala. An sallam ya ce masa sayyid, inna ibni hada sayyid. An sallam yana masa ruqya, yana masa addu'a da Allah ya kare shi daga sharrin masu sharri. Hassan yana da falala ƙwarai da gaske, ya kasance mai karimci, mai ba da kyauta. Nan da nan sai baka dinari 100,000, bai damu ba, kuɗi ya zo masa ya bayar, radiyallahu an. Ya kasance wato yana zama da fakirai da miskinai, baya cin abinci sai da su saboda karamcinsa. Ya kasance halim, mai haƙuri, mai tausayi, bai cika ba da magana ba, bai cika faɗa ba, bai cika ba da martani ba. Sannan ake cewa wato ya auri mata sun kai 70. Imamu Zahabi yake cewa kana mitlaqan Tallaqan ko mitlaqan minkahan, wato minkahan mai yawan aure, mitlaqan mai yawan saki. To ba a san dalilin da yasa yake saki ba, wallahu alam. Suka cewa baya zama da mace fiye da uku, sai huɗu. Kullum haka yake, duk matansa huɗu ne, inda ya tabbata ɗaya ta shigo, haka ake. To wannan baiwa ce Allah ya bashi. Ta yiwu ba a sa'a ko ba su da ra'ayin da yake so ko tsarin da yake so, to sai ya sallame su. Sannan an samu saɓani a shekarar da Allah ya ɗauki ransa. Wani suka ce shekara ta 49, wani suka ce ta 50, wani suka ce ta 51, amma tabbaci ya zo, Hafiz Hajar ke cewa ta 49 bayan hijira. Ɓaci an kashe mahaifin Sayyidina Ali a shekara ta 40 bayan hijira, mutane suka masa mubaya'a a garin Basra, ya zama shine khalifa. Ɓaci rikicin da ya kasance tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, tun kafin shi ya kasance daga cikin waɗanda suka zare takobi suna kare Sayyidina Usman. Idan Sayyidina Usman suka je a garin Madina, ya je shi da Hussein kaninsa suka zare takobi dan su kare mutuncin Sayyidina Usman da kuma rayuwarsa. To amma da ke Allah ya rubuta wani hukunci zai kasance sai an kashe Sayyidina Usman, Allah ya hukunci a kashe shi. Sayyidina Abu Muhammad Al-Hassan bin Ali, ana cewa sai da shabab ahlul janna, sallallahu alaihi cewa su ne shugaban samarin aljanna, wato shugaban samarin aljanna. Kaga su ma an musu bishara da aljanna tun suna duniya kenan. Wannan bishara ce mai kyau. An samu saɓani wajen mutuwarsa, shin sun mu aka yi masa? Al'a'imma ithna ashariya al-imamiyya ta Shi'a suna ganin shine limami na biyu a cikin limamansu na ithna ashariya. Limami na farko shine Sayyidina Ali, sannan na biyu Al-Hasan, sannan na uku Al-Husain. To amma su suke cewa an masa sammu. Waye mun sammu? Suke cewa Muawiya ne ya turo ta ƙarƙashin gida ya sa matarsa, matar Hassan kenan, ta sa mun sammu. Shine Imam Az-Zahabi ke cewa a ina aka gani, waye ji, waye gani? Wannan abin sirri ne. Duk abin da za a irin wannan al'amari na sirri na kisa ba a yin sa a fili, dole sai an ji waye ji labarin. To yasa Hafiz bin Hajar ke cewa lallai mafi inganci akan wannan magana shine ana ganin wato ya mutu ne kamar yadda mutum yake mutuwa, rashin lafiya, Allah ya ɗauki ransa. Wannan shine a taƙaice game da rabin wannan hadisi, Abu Muhammad Al-Hasan ibn Ali. Idan mu koma bayani game da ma'anar wannan hadisi da kuma sharhi game da wannan hadisi, malam ya ce an Abi Muhammad, an karɓo daga baban Muhammad, wannan shine wato alkunya tasa, Al-Hasan bin Ali, sunansa Al-Hasan ibn Ali dan Ali dan Abi Talib, sibt Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lafazin sibt shine jika, jikan da ya zo ta ɓangaren wa, ta ɓangaren mace shine sibt, haka Laraba suka ta so da ba ce mahaifiyarsa na Fatima. To kuma wanda jikan da ya zo ta ɓangaren namiji shine hafid. Hafid, in ka ce haza hafidi, wato ɗanka ne ta ɓangaren babban ɗanka ko kuma ‘'ya'yanka maza. Shi kuma sibt jikanka ne ta ɓangaren ‘'ya'yanka mata. To haka abin yake, jam'insa asbat. To amma in ka duba yadda Ƙur'ani ya amfani da lafazin asbat daga cikin Banu Isra'il, daga cikin ikhwatu Yusuf, za ka ga su ɓangaren 'yan mazazar ne. To shine malamai suke cewa irin wannan la mushahata fil istilah, ba laifi idan aka canza ma'anar. Ta yi da haka ake nufi sibt, daga bagon aka canza ma'anar. Kamar yadda shari'a ta nuna akwai sunan da baka canja shi ba. Sunan da bai halatta a canza ba shine wanda shari'a ta shiga ciki. Alga misali, kamar miji, ba ka canja miji ba ka ce sunansa baffa ko kawo, ko mata ka bata ya gwalgwal ko ya kumbu. A'a, sunanta dai mata mata, miji miji, ɗa ɗa, ba ka ce ɗa, ba ka ce masa tattaɓa kunna ba, aka bar shi a ɗa. Haka mahaifi, saboda me? Akwai rabon gado a ciki. Duk lokacin da ka canza mutum suna, ka taɓa me rabon gadonsa. To amma wanda ba shi da gado, to ya halatta za ka iya canza sunansa. Kamar mahaifin mata, za ka ce mutum da ce mahaifin matarsa kawu, baffa, wannan ba matsala. To haka kamar ka ce gabas, Gabas an san gabas ita ce gabas, mahudar rana, sai ka canza gabas ta koma yamma. To tunda shari'a ta tabbatar da wasu hukunce-hukunce na gabas, to bai kamata ka canza irin wannan sunaye ba. To faɗinsa sibta Rasul sallam, jika ma'aikin sallam, wa raihanati. Raihana wani fure ne mai kanshi wanda mutane suna son kanshin raihan, kanshi ne mai daɗi mai sanyi. Wa raihanati suka ce wato abin maji daɗinsa, abin soyayyarsa. Ya ce radiyallahu anhuma, Allah ya yarda da su su biyu. Idan mun duba za mu ga an ambaci mutane nawa? Mutane uku aka ambata, ko na ce mutane huɗu, da Abu Muhammad shine Hassan, da ɗansa Muhammad ɗin biyu, da Ali, da kuma wa Abi Talib. To lafazin radiyallahu anhu sahabbai ake gayawa, saboda Qur'ani ya tabbatar radiyallahu anhu maradu an, wannan Qur'ani ya tabbatar ga sahabbai, to yasa ake ce musu radiyallahu anhu. Babu laifi ka gaya wani radiyallahu anhu, amma ba a so, an san ka bar wannan lafazi ga sahabbai kawai. Shi idan ya mutu sai ka ce masa rahimahullah, Allah ya ji kansa, ko bai mutu ba ka ce masa rahimahullah, dan Allah ya bashi wannan albarkar a duniya, Allah ka ba mu albarka. To idan ka duba kuma Muhammad din dan Hassan din, shi ba sahabi ba ne, tabi'i ne, kaga baya cikin addu'ar da aka yi. Saboda radiyallahu anhu ma Allah ya kare da su biye ce su biyu, kaga an cire Muhammad. To sai wa? Sai na hudun kakansu Abu Talib, shi ba musulmi ba ne, kaga magana ka ce radiyallahu anhu bai taso ba. To kaga radiyallahu anhu ma akan wa take? Tana kan Hassan, tana kan Sayyidina Ali. Akan haddasa ta hadisi ba, saboda shi ya rayu da maki sallam shekara 8 kawai, saboda yaro ne, bai haddace hadisai da dama ba. Mafi yawan hadisan da ya haddace bi wasita, ta hanyar wasita ya samu su, wato ta hanyar wani sahabin wanda ya ga maki sallam sai ya haddace hadisi daga wajensa. Idan ya kasance Abdullahi bin Abbas shi ma hadisansa mafi yawa bai rawaito kai tsaye ba daga ma'aikin sallam, to min babi aula wannan bawan Allah Alhassan. Suka ce Abdullahi dan Abbas ya haddace hadisai guda 30 kacal wanda ji shi baki da baki da wajen ma'aikin sallam, kawai guda 30, amma duk shauran ta hanya ya biyo, ta hanyar wasita, ta hanyar wani sahabi. Ko da bai faɗi sunan sahabi, ka ce jahaltu sahabi la tadur, wato idan sahabi bai faɗi sunan sahabi ba babu matsala. Inda yake da matsala tabi'i ya ki faɗin sunan sahabi shine matsala. Saboda sahabi adali ne, hujja ne, ana karɓar hadisinsa. To daga cikin irin hadisan da ya haddace Alhassan ya ji daga jama'in sallam, akwai hadisin wato kunuti, Allahumma hadina fi man hadait wa tawallana fi man tawallait. Annabi sallam ya koya masa wannan addu'a. To da wannan hadisi da muke ciki za mu karanta, ya ce daga cikin abin da na haddace Annabi sallam shine da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Da ma yuribuka, da bi ma'ana utruk, kabar ma yuribuka, abin da yake sa ka shakka ko yake damunka, ai fihi riba, akwai doubt, akwai shakka a ciki, akwai qalaq, kana fargaba baka tabbatar da shi ba. Ila ma la yuribuk, zuwa ga abin da baya sa ka wato damuwa, baya sa ka shakka, baka tantama a cikinsa. Wannan hadisi hadisi ne mai girma kwai da gaske. In ka ga lafazinsa a dunkule ya ba da ma'ana da yawa. Min jawami'ul kalim, daga cikin kalmomi gajerarru wanda suka ƙunshi ma'anoni da dama. Irin wannan hadisi kenan. Yasa wani malami Tahir Sha'ir yake faɗa a cikin waƙensa, umdatud dini indana kalimatun arba'a, wato madogara a gare mu a cikin addini kalmomi guda huɗu. Yake cewa kalimatun arba'un min kalami khairul bariya, wato kalmomi guda huɗu ko hadisai guda huɗu manya-manya addinin ya dogara a kansu. Daga ciki akwai wannan hadisi daga cikin kalamin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hadisin akwai utruki shahawat, wato ka bar ko shubuhat, utruki shubuhat, ka bar shubuhoyi. Shi hadisin makaranta, innal halala bayin wal haram bayin wa bainahuma umurun mushtabihat, wato addini yana magana akan halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake, a tsakaninsu akwai abin da ke mushtabihat ne wanda an kasa gane hakikanin su, to lallai ka bar su. To kaga wannan hadisi shi ma madogara ce, idan mutum ya riƙe ya bar shubha insha Allah ya tsallake.
Utruki shubuhati wazhad wada ma laysa ya'nika fa'malanna bin niyya. Wato wazhad, ka bar shi ma wannan hadisi ne. Asalin ke cewa izhad fi ma inda nas yuhibbuka nas, wato ka gujewa abin da ke hannun mutane sai mutane su soka. Wannan sirrin rayuwa ne. A duk lokacin da ka matsanta mutum ba ni ba ni ba ni, sai mutum ya gaji da kai. Wannan sirrin rayuwa ne kuma ya hada da mu'amala. Sannan hadisi na uku shine wada, wanda muke kanta shi anan, da ma yuribuka, da ma laisa ya'anika, ka bar abin da babu ruwanka. Za mu karanta shi insha Allah. Sannan hadisi na ƙarshe, fa'amalanna bin niyya innamal a'malu bin niyyat. Hadisai guda huɗu wanda a kansu addini ya dogara. To wannan hadisi ya ƙunshi wannan bayani. Idan ka duba lafazinsa da ma yuribuk, ma akwai umuma a ciki. Duk abin da yake sanya ka shubha, yake sa ka tantama, ya hada da ibada, ya hada da aqida, ya hada da mu'amala, ya hada da abin da yake na hulɗar yau da kullum, abubuwan ci ko abubuwan sha. Idan muka ɗauko aƙida, alaga misali, bai halatta ba ka ɗauki wani suna ka jingina wa Allah muddin baka tabbatar da asalinsa ba. Bai halatta ba ka sauke wa Ubangiji wani abu ka ce ka liƙa masa ko ka sauke masa, ka jingina masa ko kuma ka ƙi jingina masa wani abin da ke da alaƙa da Allah in baka da tabbaci a kansa. Bi ma'ana, duk abin da bai zo a Qur'ani ba game da Ubangiji, duk abin da bai zo daga cikin sunna tabbatacciya ba game da Ubangiji, bai halatta ka liƙa wa Allah ba, ko bai halatta ka sauke masa ba. Bai halatta ka ce Allah ba kaza ba ne sai ka gan shi a Qur'ani ko ka gan shi a cikin ina sunna, saboda akwai shakka a ciki, akwai kuma rashin tabbaci. Haka idan muka zo cikin ibada, alga misali, mutum na da alwalarsa sai ya tashi ya sallah, sai da yadda sallah nan sai ke tunanin cewa a shin sallar nan mako da tsarki yayi? Da alwalarsa sai tashi ya sallah, da ya dar sai ke tunanin cewa shin ma da tsarkinsa ko babu? Kaga ana magana akan shakka akan mai sallar mata inganta ko bata inganta ba. To shine malamai suka ce anan da ma yuribuk, kana shakka akan sallah ta inganta ko bata inganta ba, to ajiye wannan al'amari wanda yake baka shakka. Saboda me? Ila ma la yuribuk. Menene baya sa ka shakka? Shine daman da alwalata ta farko. Haka wannan hadisi ya koya mana ka'ida ta zamantakewa da mu'amala. Sannan idan aka yi akasin wannan hadisi, mutum ne ya je bawali ya dawo ko ba shi da alwala, sai tashi ya sallah, sai ke tunanin a shin da alwalarsa ko ba alwala, sai gina akan asali, shine baqa'ul asli ala ma kana alai. Daman ya je ya bawali, shikenan. To irin wannan zaka iya dora akan mutumin da ya sallan magariba sai da ya idar, idan dai lokacin bai ja lokaci, masu wanda suna ce idan ka ja lokaci mai tsawo kamar awa da awa 2 ba sai ka maimaita ba, ba sai ka gyara ba. Wasu suna ce in ka tashi ma daga masallacin ka fita ba sai ka gyara ba. Wasu suka ce a'a, in dai baka nisa ba za ka iya tsayawa ka gyara sallar da ka bata ta ko kai ta ba daidai ba. To alaga misali a ce mutum bai daɗe ba sai da ya sallame sallar magariba sai ta ah raka'a biyu ne ko uku. To suka ce in dai yaƙini ya zo masa akan cewa ukun nan yayi, to bata uku. In kuma ya samu yaƙinin cewa biyu yayi, to sai tashi kawo ɗaya. Santin da ya rage sai ya kabli. To haka wannan hadisi ya nuna mana da za mu zauna. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Duk abin da yake akwai shakka a ciki, rashin yadda, mu'amala da mutane, magana 'yan siyasa, siyasa ta zo za a zaɓi mutane, duk mutumin da baka yadda da shi ba, da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Fi nafsi fiha shay, zuciyarka akwai wani abu game da shi, hankalinka bai kwanta da shi ba. Kamar yadda mutum in je sayan abubuwa sai ga wani sai ya gwada a jikinsa, irin rigar nan sai ya gwada ta yi, takalmi sai ka zira yayi. Irin mutane masu tsananin kwaɗayi in sun je wajen mai balangu, yanka wannan naira 5 ko naira 10, ana yankawa yana ci. To sani ba dama ya ribu kai ke ila ma la yuribu ko me yake yi, ba gama yanka masa ba sai ya taba. Kaɗan ne za ka ga sun je wajen mai balangu ko mai tsire ana yanka ba sa hannu ba, sai su kasa haƙuri. Ina mamaki mutane ba su da haƙuri akan abubuwa. A yanka maka tafi da ka samu guri ka zauna ka ci, amma ana yanka sai ya ci sannan a kulle kuma again, ko bakin ne yawun bakin. To da ma yuribuka ila ma la yuribuka.
Har dukiyar mutumin da baka yarda da ita ba, halal ce ko haram, ya baka babban al'amari, masha Allah, to baka yarda ita ba, kada ka ci, kada karɓa. In ka san in ba karɓa ba ransa zai ɓaci, za a kawo adawa da gaba tsakani. To lallai sai ka karɓa, sai ka san yadda za ka sarrafa ta ta hanya ɓoye. Da ma yuribuka ila ma la yuribu. Zama a unguwa, unguwa ba ta maka ba. Za ka sai gida, gidan bai maka ba. Za ka sai abin hawa, abin bai maka ba. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Idan mutum bai duba wannan hadisi ba, da shakkarsa, bai dada al'amarin ba, sannan ya ɗauka ya siya, shi jawo kansa. Ka hau ka karɓa, ka shiga ciki ka kwanta, kai ka yadda da abin da ya same ka, ka jawo. Wa an sallama shi da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kada ka nemi kowa da laifi, sai dai ka nemi kanka da laifi. Kada mutum an ce an zalunce shi, an cuce shi, tun farko dama zuciyarka ba ta yi ba. Ko da aure ka zo yi, matar akwai wani abu a ranka game da ita, ba canfi ba, labari ka ji na hakika. Ko da miji zaki aura, kika tara akwai wani bayanai wanda baki da su ba game da shi, ba sai an yi auren dole ba. Babu dole akan aure. Mutum ya auri wanda hankalinsa zai kwanta shi ne. To in ka duba wannan hadisi, da ma yuribuka ila ma la yuribuka, ya tattaro abubuwa da dama, ya hada su, ya gwame. Idan za mu duba fa'idoji na wannan hadisi, wannan hadisi daga cikin jawami'ul kalim. Wannan sallam shi kadai Allah ya bashi wannan mu'jiza, wanda inda za a tattara manya-manyan masana da harasa na larabci da fasaha da balaga, ba su kawo irin wannan kalma ba da jumla mai ba da ma'ana. Sannan daga cikin fa'ida wannan hadisi, musulunci baya son mutum ya fada cikin shakka. Sannan musulunci baya son mutum ya fada inda zai zalunci kansa. Musulunci baya son mutum ya dinga nadama akan abubuwa. Musulunci na so mutum ya dinga samun yaƙini da tabbatuwa, ka tabbatar sannan ka yi. Musulunci yana so duk abin da mutum zai yi samu satanti a kansa, ka yarda da shi. Kada kasance a baka hearsay, me hearsay, a baka jita-jita, al'amarin nan ga yadda yake, aka samu tabbaci a kansa. Yasa shari'a ba ta son mutum ya dinga ɗaukan bayanai, ai na ji kaza, na ji kaza, na ji kaza, ai an gaya mun, an gaya mun, sai ka tabbatar. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Ko labari aka gaya maka game da wani, ai wani ai mutumin arziki ne, ka tabbatar. Ko aka zage shi, mutumin ba mutumin arziki ba ne, ka tabbatar. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyan. Da ka zo ka tambaye shi, malam, an ce kana kaza, kana kaza, alhaji wani abokina, ba haka ne kaza? In musa maka shikenan. Wanda magulmata sun yawa, masu bata suna suna da yawa. Ko kuma mutumin da zai maka angulu da kan zabo, mutum ba mutumin arziki ba, ya dinga yabansa, ya dinga yabansa, kamar yadda maroƙa suke yi, sai su kai mutum aljanna a lokaci ɗaya, ko su kai shi mai kuɗin duniya ga baki ɗaya, ko su kai shi mai hali mafi kyau saboda zai ba su. To lallai mutum ya bincike, ya duba abin da ya dace, sannan kada yadda ya fada cikin abin da zai nadama. Wannan hadisin kenan, shine ƙarshen wannan hadisi. Hadisi na gaba, الحديث الثاني عشر، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن الإسلام المرء ومن حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. حديث حسن، رواه الترمذي وغيره هكذا. ما لا يتي الحديث الثاني عشر، حديث نقوم شابيو، عن أبي هريرة، نقى أبو هريرة رضي الله عنه، الله قال الداء قريشي، قال يجي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، ما كان سلم سادة أمنشن أسوك أتبتع قريشي يجي: من حسن إسلام المرء، yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, tarkuhu ma la ya'ni, ya bar abin da babu ruwansa a ciki. Hadithun hasan, hadisi ne kyakkyawa. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne rawaito shi, wa ghairu, da wani sa, hakaza, a bisa wannan siga. Fadin sa hakaza bi ma'ana mausulan, saboda hadisin an samu sabanin malamai, shin mausulu ne ko mursal? Imamu Tirmidhi ya rawaito shi mausulan, shi ma Imam Nawawi ya rajjaha shi mausulan, amma wasu malamai suna ganin mursali ne, suna ganin mausulan din bai inganta ba. To in ka duba hadisin za ka ga wato inda ma'anarsa take, insha Allahu ya samu darajar da mafi ƙarancin da a ce hasan. Lafazin hasan a nan, hadisin da ya gabata ya ce hadisun hasanun sahih. Lafazin hasan sahih ya da ma'ana guda biyu.
Ma'ana ta farko shine ya kasance rawi ya rawaito hadisin sai ke samun shakka, shin hadisin hasan ne ko sahihi? Shakka yake au shin hadisin kyakkyawa ne ko ingantacce? Ma'ana ta biyu, hadisin ya zo ta hanya guda biyu, ɗaya hasan, ɗaya kuma sahihi. To amma idan ya kasance hadisi ya zo da hanya ɗaya aka ce masa hasan sahih, to wanne ne ya falala da hadisi sahih? Malamai suka ce idan hadisi ya zo ta hanya ɗaya aka ce masa hasanun sahih, to hadisi sahih ya fi inganci. Saboda hasanun sahih ta hanya ɗaya rawin shakka yake yi, hasan ne ko sahih, ya inganta ko kyakkyawa ne. To wanda aka ce masa kyakkyawa ne shi kadai ya fi inganci saboda shi babu shakka a kansa. Idan kuma ya zo ta hanya biyu, wannan hadisin hasan ne kuma ya zo ta hanya ta biyu sahihi ne, sannan ga hadisi guda ɗaya sahihi, wanne ya falala? Suka ce wannan hadisi da ya zo ta hanya biyu hasan da sahihi, saboda shi akwai additional extra ƙari. Shi wannan hasan ne sahihi ne kawai, wannan kuma sahihi ne da hasan. To wannan shine bambanci game da faɗin sa hasan sahih da kuma faɗin sa hadisun hasan a nan. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ne ya rawaito shi, wa ghayru da waninsa, hakaza da wannan lafazi mausulan. Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Sunan, mujallal na 4, shafi na 217. Sannan ya zo a cikin Muwatta ta Imam Malik, mujallal na 2, shafi na 104, ta hanyar Ibn Shihab Zuhri. Ibn Majah ya rawaito a cikin Sunan ɗinsa, mujallal na 2, shafi na 397 har ila yau. Sannan Ibn Hibban a cikin sahihinsa, mujallal na shafi na 922. Sannan ya zo a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, mujallal na 4, shafi na 255. Imam at-Tabarani fi Saghir, Mu'jam as-Saghir kenan, mujallal na 2, shafi na 884. Wannan shine takhriji na wannan hadisi. To hadisin hasan ne insha Allah, ba shi da matsala insha Allah. Idan mu koma game da sharhi game da wannan hadisi, mala ce an Abi Huraira, daga Abu Huraira. Wannan bayanin sa ya riga ya gabata, shine Abdurrahman Sakhr Dausi, wanda ya fi kowa rawaito hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi kowa hadda cikin sahabbai. Ya kasance idan ya hadda baya mantawa. Qala, ya ce qala Rasulullah sallam, ma'aikin Allah sai da amsa suka tabbata a gare shi ce min husni islamil mar'i. Min husni, min suka ce min tab'idiyya, wato yana daga cikin kyawun musuluncin mutum tarkuhu ma la ya'ni. Suka ce min husni islamil mar'i, wato khabar muqaddam ne, sannan tarkuhu shine mubtada muakhar. Magana ta gine ne akan mubtada, farin magana da khabar kuma labari. To amma a nan sai a gabatar da ɗaya, kuma larabci daman ya gina aka bisa irin wannan tsari, uslubun arabi. Min husni islamil mar'i ko min husni islamil mar'i, nan malamai suka ce shine musulmi. In ka ce musulmi ya hada da mumini, in ka ce almar mu'min ake nufi, to muminin ne ya hada da musulmi. Tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar wato abin nan da bai shafe shi ba. In ka duba wannan hadisi shi ma na ga cikin ka'idoji, umda ce, madogara ce ta musulunci, wannan musulunci ya gina akai, mutum ya bar abin da babu ruwansa. To mutum ya bar abin da babu ruwansa, wato idan mutum kada ya fada cikin abin da ba a so ya kalla. A kullum mutum ya dinga kalle-kalle da idanunsa, jefa ido can, jefa ido can, ma la ka ba ruwanka, ba huruminka ba ne. Yanzu ga kowa kallo ki. Yasa Allah ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka fada cikin abin da baka da ilimi a kansa. To haka kunnanka kada ya dinga jin labarin abin da babu ruwansa. Zai ga kullum muna jin labarai, kullum mu ne muke taba alli da bayanai. Ai an ci an faɗa kaza a rediyo da sharhi da ta'aliki duk ana yi. Akwai abin da ba mutum a ciki, ka faɗa ko baka faɗa ba, haka za a yi abin nan, kana so ko baka so, sun riga sun yi kayan su. To wannan ka faɗa ma a ciki ɓata baki ne. Sannan kar ka je inda babu ruwanka, ka kafa ta shigo ciki. Min husni islamil mar'i, ta da kyawun musulunci, musulunci kyakkyawa ne dukkaninsa. Ayat da ta mana bayani akan kyawun musulunci da abin da ke cikinsa, wanda tabaraka wa ta'ala Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi. Allah yana umarta ku bil adli, yin adalci. Yin adalci shine kyakkyawan musulunci, kyautatawa, kyakkyawan musulunci. Wa ita'i dhil qurba, da kyautatawa wato dangi na kusa, hadda na nesa. Ita'i dhil qurba suka ce hadda ma wanda yake makwabta ne. Wa yanha 'anil fahsha'i, sannan mutum ya kucewa alfasha dukkaninta, da munkar, da abin ki, wal baghi, da abin da yake wato zalunci ne, duk mutum ya kauce masa. To wannan shine bayani game da musulunci kyakkyawa. Min husni islamil mar'i, daga cikin kyawun musulunci na bawan Allah musulmi, tarkuhu ma la ya'nihi, ya bar abin da bai shafe shi ba. To haka idan mutum ya kauce wannan, hakika ya kauce fitina. Yasa za ka ga mutum yana leƙe-leƙe, sai ya leƙo waje a mare shi, irin masu zira kan nan ta katanga, zai leƙa a jefe shi, wanda ya faɗa inda babu ruwansa. Ko kuma mutum mai jeje ya jiyo bayanai, ya yi ta'aliki, ya sharhi, har ya jawo masha Allahu a kama shi da laifi. Wani bakin sai ya faɗa inda mutum za a kama shi saboda bakinsa ya faɗa ko ya faɗi abin da ba a so faɗa. Wannan lafazi min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, malamai suke cewa bai da alaka game da al'amru bil ma'ruf. Alga misali, kana tafiya kaga ana saban Allah, baka san su ba, ba su san ka ba, ba za ka ce ai Annabi sallallahu ya ce min husni islamil mar'i tarku ma la ya'ni, wannan abin nan bai dame ka ba. A'a, nan shari'a ta baka umarni lallai kai me kai nasiha yadda zaka iya. Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Wannan yaban wannan al'umma akai, aikin ka kenan. Wannan ammatan aka bashi abu ne, sawa'un ya shafe ka ko bai shafe ka ba. Iya ka ce ka duba usulubi. Ka ji ana banna a gida, bai kamata ka hau katanga ba ko ka shiga gidan babu izini, sai ka bi usulubi mai kyau da tsari mai kyau waje musu nasiha. Sannan kada ka tona musu asiri, kada ka yi musu gyara cikin jama'a. To lalle ka hikima wajen sada wannan bayani. Sallallahu alaihi wasallam yake cewa marra aminkum munkaran, man ya hada wa kowa munkari, ko wani munkari a ko ina yake. Amma akwai munkarin da in ka gani sai dai ka bar shi ya wuce. Allah kiyaye. Saboda gyara a wajen zai jawo matsala, zai jawo matsala. Sai ka yi ittikhadi akhafu dararain, sai ka ɗauki darar mafi karanci. Akwai cuta, sai ka ɗauki cuta mafi karanci. Allah kiyaye. To amma dai mutum ya samu dama lallai ya hana irin wannan. Sannan ana aikin alkhairi, ana karatun alqur'ani, sai ka ce a min husni islam tarku ma la ya'nihi, ba ruwana, karatu suke, ba ruwanka, ai ba da kai ba, a gaice ka ba. A shiga ciki ka fa'idanta, ka koyi karatu ko ka karanta kai ma. Ana wa'azi, kar ka ce a masallacin ba na unguwarmu ba ne, a ni ba a gaice ni ba. To daga cikin inda kuma ba a so ka je walima, walima ba a gaice ka ba. A hir ka je walima, za a je walima ka je, wannan min husn sa mai tarku ma la ya'ni, babu ruwanka. Saboda walima ba kyau ka je in ba a gaice ka ba. Sannan in a gaice ka ba ka je ba, kai laifi. Lalle a gaice ka waliman nan, ina nufi walima ba walimar lemo da biskit ba, walima mai kyau mai tsoka, ka ci nama sosai, shinkafa kaɗan, duk nama ne. Wannan ita ce walima mai albarka. Amma walima da za a dame ka ta cin shinkafa malam, kana haki kana nishi kamar dole, wannan wahala ce. Amma nama malam, ka samu nama irin murguza murguzan namomin na malam. To haka irin wannan walima ce lallai aje. Yasa walimar dama an fi son nama, an fi son nama. Da gari ya lalace ne, Allah gyara mana ƙasar mu, sai ake kawo shinkafa da yawa. Ya sake lalacewa sai biskit da lemo. Ina jin nan gaba ma sai aka goro da alawa. Allah kiyaye. Sallam ce aulima walau bisha, kai walima ko da yar akuya ka samu, walau bisha. Malamai suka ce aqallu shay, da cewa wani malami ya ce a ai ba aqallu ba ne, kai yadda zaka iya aljihunka, baka da kuɗin walima, kai yadda zaka iya. To a walima ba dole bace, ba dole bace, ban ta ce dole sai kai. Wannan hadisi idan muka duba irin fa'idojinsa, Wato ana so musulmi ya kasance ya zama yana bin ta'adu masu kyau na musulunci. Kada mutum ya dinga ga sunan musulunci amma ya ɗabi'u wanda ba na musulunci ba. Sannan daga cikin fa'idar wannan hadisi da makaranta, wato musulunci yana hana mu fadawa cikin abin da ba ruwanmu, cikin musiba, cikin bala'i. Kada ka shiga cikin tarzoma, kada ga ana gudu kama ka fara gudu. Akwai yadda ake a social media, sai ga an nuno, sai ko sun fita a guje, sai shi ma ya bi su. Haka suna gudu, akan me zaka bi su in dai ba sata kai ba? Dan ce ashe duk mutane ba su da gaskiya kenan. Da kaga ana gudu sai ka fara gudu, kana wage wage. To wannan ba abu ne mai kyau, duk da cewa fim ne, drama ce tsarawa suke don ai dariya, amma dai tabbas wani in ya ga ana gudun zai gudu. Ka bari ka samu yaƙini gudun me ake, sannan ka gudu. Inda kawai ake so a tafi ka gudu ba ka gane ko ina ba ne, ilallah, fafirru ilallah, wannan shi ake so. Mutum ya gudu zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ya koma zuwa ga Allah da zuciyarsa, da jikinsa, da iliminsa, da mu'amalarsa, ya koma ga Allah, ya nemi samun yadda Ubangiji. Daga cikin fa'idar wannan hadisi, yana kama da innal halala bayyin wal haram bayyin wa bainama umurun mushtabihat. Halal a bayyane yake, haram ma a bayyane yake. To haka ka bar abin da babu ruwanka, halal zai baka labarin menene halal a ciki, haram zai baka labari menene haram a ciki. To abin da ke shubha a ciki, to shi ma la ya'nika, kar ka shiga ciki. Idan mutum wannan hakika ya kare mutuncin addininsa, ya kare darajarsa. Hadisi na uku, الحديث الثالث عشر، عن أبي حمزة أنس بن مالك رضي الله عنه خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. رواه البخاري ومسلم. إمام النووي يقول: الحديث الثالث عشر، حديث نقوم شاوك، عن أبي حمزة، دقى بابا حمزة، أنس بن مالك، أنس بن مالك رضي الله عنه، الله قال دا غريشي، خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم، mai ma ake sallam hidima, ya masa hidima shekara 10 yadda za mu ambata. Annabi sallam, daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kala ya ce: la yu'minu ahadukum. A wata riwayar, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda rai nake hannunsa, la yu'minu ahadukum, ɗayan ku ba zai imani ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsi, har sai ya so wa dan uwansa abin da yake so wa kansa. Mala ya ce rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi hadisi mai lamba 13, Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 45, Imam al-Albani ya sa shi a cikin Sahih al-Jami' hadisi mai lamba 785, Imam an-Nasa'i ya rawaito shi hadisi mai lamba 532. Bayani game da tarjamar rawi Abu Hamza, ita ce alkunyarsa, Abu Hamza Anas bin Malik ibn Nadar ibn Damdam ibn Yazid ibn Haram, daga cikin Banin Najjar, al-Ansari, mutum Madina, khadimin Nabi sallam, mai sallam hidima. An haife shi shekara 10 kafin hijira, sannan ya shekara 10 da sallam, shekara 20 kenan. Mahaifiyarsa Ummu Sulaim ta kawo shi da ma'aikin sallam ya hidima, ya hijira zuwa Madina. Ta ce wannan ɗana ne, zakiyun ne, mai hankali, mai ƙwaƙwalwa, ya iya rubutu, yana so ya maka hidima. A sallam ya karɓe shi, masa addu'a, ya masa addu'a Allah ya albarka a dukiyarsa, yasa yana da arziki masha Allah. Ya masa addu'a a 'ya'yansa, ya sami 'ya'ya da yawa. Kan ya rasu sai daga 'ya'yansa 138, wasu suka ce 128. Kuma Allah ya balance shi, 'ya'yan suka dinga mutuwa. Sai da wato 'ya'yansa guda 70, wasu suka ce 80 suka mutu a wato annobar da aka yi a garin Basra lokacin da ransa. Sannan Allah ya jarrabe shi da samun kuturta a rayuwarsa, a ƙarshen rayuwarsa, har wato ƙacinsa ya yi rauni, sannan Allah ya ɗauki ransa. Kafin ya mutu ya ba da wasiya cewa Muhammad ibn Sirin Cikin ɗalibansa ya masa wanka, ya masa sallah, kuma haka abin ya wakana. Anas bin Malik ya samu roman hadisan ma'aikin sallam saboda hidimar da ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya daga cikin masu rawaito hadisai da dama wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya rawaito hadisi wajen 2286 saboda yana gani ka san mai hidima. A sallam yake cewa alaihi wasallam bai taba dukansa ba, bai taba aibanta shi ba, bai taba zaginsa ba, baya musanta masa a cikin aike. Ko da ya kuskure sai ce shikenan, balantana ma baya kuskure. Imam Bukhari da Muslim sun haɗu akan hadisi 180, muttafaqun alaihi kenan game da ruwayarsa 180 wanda Bukhari da Muslim suka rawaito. San Bukhari ya rawaito guda 80 daga ciki, sannan Imam Muslim ya rawaito guda 90. To hadisansa hadisai ne masu falala kwai da gaske. Can hadisai 2286 kaga suna da yawa. Ya rayu shekara 100, 100 har da uku. Yasa lokacin da ake magana akan mutuwarsa an samu saɓani, wani suka ce 93, wani suka ce 95, amma dai shekarsa 103 a duniya. Allah ba shi tsawon rai, kuma duk da addu'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shine Anas bin Malik daga Banin Najjar. Malik ce an Abi Hamza, daga baban Hamza, wannan shine alkunyarsa. Anas bin Malik, Allah ya ƙara da a gare shi, me ma'aikin sallam hidima, yace annabi sallam daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kala yace la yu'minu ahadukum, la yu'minu ahadukum. Nan la nafiya ce, na an kore imani. Asali a cikin magana ta korewa, idan an ce an kore abu, an kore hakikaninsa. To amma nan ba haka bane, ba kore asalin imani ake ba, an kore kamala, cika ta imani. Tausalan ke cewa la salata li hadrati at'am, idan waku yazo babu sallah. Haka ba ana nufin sallah ta haramta ba, ko in sallah aka yi bata ba, sai dai babu kamalata, babu cika. Yanzu alal misali muna zaune a masallacin nan, sai aka kawo gashashen rago aka aje, sai kuma Malam Abdulkarim tashi zai kira sallah. Wanne za a yi, kiran sallah ko ragon za a yi? To duk wanda ya zo ga wannan aikin abincin da aka kawo, sannan aka tada sallah, duk sallar nan tunanin yadda za a gyara wannan rago, za a iya za a gyara shi bayan sallah, shi da a dinga tunani kaɗan ne za su tsallake. To haga lallai ba a kore cewa sallah ba ta yi ba. Sai dai an rage mai kamala ta sallah. Yasa malamai suka ce to idan aka ce la yu'min, ba zai imani ba, ɗayan ku ba zai imani ba, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu nafsihi, har sai sowa dan uwansa abin da ke so kansa. Yanzu za a ce dan mutum ya so kansa ya ki dan uwansa, sai a ce ya ban imani, kafiri ne shi? A tunda aka san imani menene? Ridda, al-kufr, kafirci. To ba za a ce dan ina da abu na hana ka ba sai a ce na ban musulunci. A haga ashe kamala ce, cika ta imani da nutsuwa ita ce wannan. Asalin ce la yu'min, aw tarwa wallahi la yu'min, wallahi la yu'min man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Shi ba mumini bane, wallahi shi ba mumini wanda makwabcinsa bai aminta game da sharrinsa ba ko fitinarsa. Ba ce masa kafiri ba, sai dai darajar imanin ta kau, kamala ta imani ta kau. To wane ne al-mu'min? An yi magana akan mumini. Al-iman anan wani suka ce shine at-tasdiq, gaskatawa. Suka ce wani malamai suka ce a wannan fihi nazar, akwai dubiya a ciki. Saboda in kace nazar, kace al-iman huwa at-tasdiq, saboda aka ce saddaqtuka, saddaqtuka, ba ka ce amantuka ba, sai dai amantu bika. Sai ya tunda ya canza anan, to lallai bai kamata a fassara al-iman da shine at-tasdiq ba, sai dai a ce shine al-iqrar al-mustalzim lil qabuli wal id'an. Wato shine al-iqrar, tabbaci, mutum ya samu tabbaci, tabbacin da zai ba mutum kabuli ga abin da aka bashi na musulunci. Sannan al-id'an, ya rankwafa, ya miƙa wuya. Idan an ce kai sallah, kai sallah. An ce ka bada zakka, ka bada zakka.
Kuma ka yarda da Allah. To shi yasa za mu ga Yahudawa ko da sun yarda da musulunci, amma su ba musulmi ba ne. Ko da sun yarda da Allah ɗaya da annabin, su ba musulmi ba ne har sai sun imani da Allah, sannan sun samu kabuli, sun sami izani. Shi yasa za mu ga Abu Talib da ya faɗi ya yarda da sallallahu alaihi wasallam, ya da sallam annabin Allah ne. Laqad alimtu anna dina Muhammadin min khairi adyanil bariyati dina. Nace lallai na san cewa addinin annabi Muhammad sallam shi daga cikin mafi alkhairin mutanen duniya gaba ki ɗaya. Yace laulal malamatu aw hidaru masabbatin, yace da ba dan zargi ba ko kuma zagi, ra'aitani samhan bidhalika dinan ko bayyinan. Yace da ka same ni wato samhan, mai biyayya, mai miƙa wuya zuwa ga abin da ka zo da shi. Amma ya sa ya shiga aljanna? A'a. Ya da an sallam rasulullahi ne, ya da musulunci shine addini na ƙarshe, amma wannan bai sa ya shiga aljanna ba. Sannan idan ka duba, ya yaba annabi sallam da yaban da ba kowa ya yabe shi irin wannan ba, amma yaban bai sa ya shiga aljanna ba, saboda bai imani ba, bai samu kabuli ba da ikirari da itsani da rankwafawa da yadda da miƙa wuya da sulubewa. To lafazin al'iman ya ƙunshi abubuwa guda uku: iqrarun bil lisani, harshe ya tabbatar ya faɗa. Sannan amalun bil arkan, gabbai sa aikata, ibada kenan a aikace. Sannan wa taqadum bil qalb, zuciya ta rankwafa. An sanar ke cewa al-imanu bid'un wa sab'una shu'ba, imani ya kasu kashi kashi har zuwa 70 da yan kai. A'laha qawlu la ilaha illallah, mafi girman imani shine ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasul sallallahu alaihi wasallam, shine babban imani. Kaga nan ka faɗa da bai kenan. Sannan wa adnaha, mafi karanci, imatatul adha an at-tariq, kauda cuta daga hanya, imani ne. Ba daga cikin imani na hakika mutum ya dinga zuba kwatami akan hanyar jama'a, ko mutum ya je ya ginda ya je abinsa, ya bawali, ya gayaɗi, ya tutu akan hanyar jama'a wanda ake huta, ba daga cikin imani. Kaga kwalaba, ɗauke ta. Kaga dutse, kawar. Lallai shugabanninmu da suke mulki, kaga wani wawa keken dutse malam, ko wani katon rami, titi ya fashe, lallai aza ce. In suka yi wannan aiki, suka lulluɓe, suka gyaggyara titunan nan da hanyoyinmu, lada suka samu. Kaga wannan aiki ne da jiki, kaga imani ne shi ma. Yace wal haya'u, kunya kuma, shu'batu min al iman. Haya, kunya, wani nau'i ne daga cikin imani. Shi ita kunya abu ne da ke da alaka mai da zuciya. Haka wannan hadisi ya ba mu ma'anar imani, hakikaninsa, definition ɗinsa, cewa zuciya ta yadda, baki ya furta, sannan gabbai su aikata. Yace la yu'minu ahadukum, ay min almuslimina ko min almu'minina, ɗayan ku ba zai imani ba daga cikin musulmi ko daga cikin mu'minai, hatta, suka ce hatta lil ghaya, har sai ya kai wannan inda ake so ya kai. Ina ake so ya kai? Yuhibba li akhihi, ya so wa dan uwansa, ai almuslim ko almu'min. Wannan ukhuwa imaniya islamiyya. Sura minti 2 na innamal mu'minuna ikhwa, lallai mu'minai ƴan uwa ne. Akhihi almuslim. Wani suka ce al'ukhuwa nan ta hada hadda wanda yake jini hada ku. Ma yuhibbu li nafsi, abin da ke so kansa. To haka wannan ya hada abubuwa da yawa. Babu laifi ka so lemo ka hana abokinka. Ka san akwai abin da ake sai an ga kana cin abu mai daɗi malam, ya ce la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li ahihi adamai ko li ahihi. To wani ahihi dan ka bashi lemon ko dan ya ci abincinka, ba a kawo maka hadisi sai za a more ka. Kamar yadda suke faɗa, ai annakahu sunnati, ba ka magana suna sai an zo magana aure, amma sunna ta hakika mutum ya kauce mata. Allah ya gyara mana. Saboda haka wannan hadisi ya taɓo abubuwa da yawa. Lallai idan kana so ka shiga aljanna, ka so dan uwanka shiga aljanna. Idan ka ga ina kuskure, kada ka kai ni jahannama, kada ka kai ni rana, kada ka tona min asiri, kada ka yayata ni a cikin social media ko a cikin rediyo. Wannan ba imani ba ne. Sai ka kira ni gefe, ka bula daban nasiha, ka ce wani wani na kana kaza, bai kamata kai kaza ba. Wannan ka ban hakki na yan wantaka da imani.
Ka samu ladan da'awa, ka samu ladan nasiha. Kana son dan uwanka ya samu arziki da wadata, sanda kai ma kana so, nuna masa hanyar samun kasuwanci mai kyau. Alal misali, akwai gari guda biyu ko kuma wajen location, mutum yana da kanti, yana so ya sa kanti. Ka san in baka iya sa abin sana'a ka ba, sai ka sa abin sana'a din babu kasuwa, sai ga wani ya buɗe kasuwancinsa ya rufe, ba mutane, ba customers, bai samu good location ba. To kai da ka san ka kanta economic, ka zama economist, to sai ka baya shawara, ai guri kaza can akwai jama'a, ana son wannan abin naka, ko abin da zai siya din, akwai abin da zai je wajen jama'a ne, amma jama'a ba sa son wannan abu. Kamar kamfani ne, manyan ma'aikata ne, sai kai musu tuwo, tuwon dawa da mai kuka, ba zai ci? Babu. Su snacks suke buƙata, snacks, dan hamburger, dan sandwich sama sama, shawarma, a ci a koma aiki. Amma ka kawo tuwon dawa da alabu su ci, suka ce sai su yi bacci a ofis ai. To haka wannan kar ka bai shawara mara kyau. Sannan mutum ya zo zai tambaye ka neman abin hawa, neman sayan abin hawa, shawara ba shawara, neman gida ko unguwar da ta ce ya sayi gida ko ya gini ko noma, ka ba shi abin da ya dace yadda kake so kanka, ka ba shi irin wannan. Shi yasa daga cikin fa'ida wannan hadisi, in muka zo fa'ida shira minti 2 ko minti 1, in ka zaka zo karatu, jawo abokinka, jawo abokanka, jawo su ku zo. Ba kai ba Allah ya kawo ka ba, so kake ka samu lada, so kake mala'iku su ce wani dan wane ya halarci wannan darasi, Allah ya ambace ka a wajen mala'iku da suke wajensa, Allah ya sauka maka da sakina. Saboda zama a masallaci kana jiran sallah isha, Allah zai baka ladan mai sallah. Mala'iku suna istighfari, Allah ya yafe wani, Allah ya yafe wani, Allah ka yafe mana. Daga cikin guraren da ake kankare zunubai, zama kana jiran sallah. Sannan balanta kai ba ma sallah kake jira ba, karatu kake ji, karatun da zikiri ne, mala'iku suke sauka, akwai sakina, nutsuwa ta sauka. Sannan Allah zai ambace ka a wajensa, falala ce mai ɗimbin yawa. A kul kabar abokinka ya zauna akan dakali ko a bakin gada ko kwalbati yana hira ko yana chat, ka kawo shi masallaci. An kira sallah, jawo abokinka shi ma, jawo ɗanka. A kul kabar mutumin da yake kana son sa so na hakika, ɗan uwanka, za a yi sallah ka bashi, za a je a ƙaru na addini ka bashi. Amma sai ka ga harkar duniya nan ake ja. Kai akwai fati, sai sanar da fati, saban Allah sai ka sanar. Za a yi kiɗe-kiɗe, za a yi campaign na kaza, akwai saban Allah ci, sai ka sanar, amma na Allah baka sanarwa. To hakika mutum ya bi wannan ya kauce. Bakin fa'ida wannan hadisi, wato wannan hadisi ya nuna cewa abin da aka ce babu an kore imanin da aka yi, wato an goge menene kamalul iman, cikar imani a goge, ba asalinsa ba, asalinsa yana nan insha Allah. Wannan hadisai da muka karanta a yau su ne hadisan da za mu tsaya a kai insha Allah, kuma su ne hadisan da inda mutum zai sanya su a cikin mu'amala da rayuwarsa zai tabbatar da cewa lallai ya tsallake wasu abubuwa da dama, kuma ba zai faɗa kai ba wanda za a ce ya yi nadama. Saboda abin da ba a so mutum ya nadama, la ta sa'ata mandam, fargajaji kenan. Ya Allah, kar ka sami nadama a cikin rayuwarmu, ka sa da abin da za mu yi a bisa shiryarka. Allah ka shirar da mu, Allah ka shirar da mu, ka mana maganin musibu da bala'i to suke namu da sharri da bala'i. Allah ka mai da sharri zuwa gare su in shirya su ba ta yiwu ba. Ya Allah, ka ba mu rayuwa mai sauƙi, ka kare imanin mu, ka kare mutuncin mu, ka kare addinin mu, ka buɗe mu kofofi na alkhairi. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.